'Yan TikTok sun fi 'yan fim haɗin kai duba da batun gaban da Mubarak Unique Pikin, cewar Mufida Rashid. Naburaska ya zagi uwar Rarara. Siyasar Kano aka ce sai Kano, lamarin siyasar zage-zage da ashare-ashare da cin mutuncin juna a Kano dai abu ne da ke neman zama kamar kwalliya a siyasar Kano. Domin tun abin yana bada haushi har abin ya zama tamkar wasu shashikai na siyasar. Yadda yau kana tare da wannan shine mutum, kana martaba shi, gobe in baka tare da shi kuma shine abin zagi da cin mutunci, gami da wasan kura da martabarsa. Biyo bayan zargin da ake wa Rarara na cin zarafin manyan Kano da kuma mutunta manyan jiharsa ta Katsina, da ake ganin Rararan ya mayar da manyan Kanawan ƙyar karkatacce kuka sami daɗin hawa, ya sa Mustapha Naburaska sake magantuwa kan Rararan bayan ganin bidiyon sai yana waƙa wani ɗan takarar gwamna a jihar ta Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC mai suna Dikko Radda yana tiƙar rawa a ɗaki.
Sai ku bani tambari na, mai yaban gwani na, duk lamuni na, gwamna na Katsina, wata nuna na Radda Dikko rana, haska gona gaban ganin gabana, tozalina kai na gudan ubana, Dikko Radda, kai taho da ƙarfi, shabuɓe da zafi, can gida da murfi, mun bi Dikko Radda, ku daina sanda, ban ruwa da buɗa, da ku sai da moda, banda ni a gaɗa, waƙa haihuwar ɗa, ko da wai kanka ba ta inda kifi, inda dai an ce shaguɓe da zafi, sadauki kuwa arziki shi ƙarfi, uku ɗari mai sa'a sai mayafi. Zan yi baitin injiniya da ƙarfi.
Ganin wannan bidiyo ya sa Naburaska fitowa yayi wa Rararan wankin babban barko a cewa in har Dikko Radda zai ci arzikin Injiniya Muntari Sagir Malumfashi, ai ya kamata Gawuna ya ci arzikin mai girma gwamnan jihar Kano. Amma a cewar Nabraskan, haƙuri aka ba wa Rararan ya karɓe kuma ya kiwa Gawunan waƙa. A ƙarshe ma ya zagi mai girma gwamna bayan ya zarge sauran gwamnonin da suka gabata. Amma manyan jihar sai yana yaban su. A ƙarshe ma Nabraskan ya rufe zancensa da wata gundumemiya a shari'a.
Haba, Rarara, da kai nake yi. Ka kulle ɗaki, kana waƙa, kana mamin, kana tsalle a zuwan babu abin da ya dame ka. Kuma waƙan nan ta ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ce, Dr. Umar Dikko Radda. Dikko Raddan nan bayan kai ni na san ba ka yin sa, su 'yan Dikko Raddan sun san ba ka yin sa, amma ka yi shi ne dalilin ya ci albarkacin Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Idan har ku Injiniya Muntari Sagir Malumfashi zai ci albarkacin wannan waƙar, a ce mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ci arzikin ka zo kai dan takararsa da ya nuna dan jihar mu a jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, sai ka je ka ɗige da can. To ka kaddara ma mai girma gwamna in baka yi dan albarkacinsa ba, ka yi dan albarkacin wanda yake taimakon ka a gwamnatin jihar Kano, mai girma Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo. Murtala Sule Garo babu abin da bai ma ba, har ranar da ya zo zai lallaba ka a kan ka yarda ka zo kai harkar nan, naira miliyan 20 ce a cikin buhu, wannan ni ne shaida, gabana ka ɗauki ta. Ka kuma je ka karɓi kuɗin mai girma gwamna a matsayin za ka yi waƙar ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna a lokacin dukkan abin ya zafi, ka haɗe kuɗin ka tafi da su, ka ce ba za ka yi shi ba. Mu 'yan jihar Kano raina muka yi. Ka zagi mai girma Malam Ibrahim Shekarau, duk lalacewarsa ɗan Kano ne, muna ƙaunarsa. Ka zagi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Kwankwason nan ɗan Kano ne, muna ƙaunarsa. Yanzu ka zo ka zagi mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, Khadimul Islam, kuma kalifan mu na addinin mu na musulunci na wannan yanki namu da muke ciki. Kuma shi kenan saboda tsabar kaskanci ka zage kowa a Kano, can jihar ka ka tsallaka ka yabi kowa. Ba mu ji ka zagi kowa a jihar ka ba. Mu jihar mu karena, jihar musulunci, jihar malamai, jihar waliyan Allah, jihar mutanen kirki, mutanen arziki, sai mu ji kana barin zance, kana zuwa har kana wata magana. Wallahi Rarara sai cuna riga ka taka da kai durin uwa ka.
Sai dai mai taimakawa Rararan a harkar social media Rabi'u Garba Gaya ya mai da martani ga Nabaraskan, inda ya wallafa wani bidiyon Nabaraskan a lokacin yana tare da Kwankwasiya yana yaƙi da Gandujan, inda ya wannan sarar da ta samo asali daga Kwankwason ta kaci banza baba, wadda kowa ya san da wanda yake, inda a ƙasa ya ƙara da rubuta da fatan ka tuna wannan bidiyon.
Ana cewa wani dattijan biri ka ci banza yana
A nan kuma game da batun Hadiza Gabon da ke kotu ne ya zaburar da wannan shahararriyar mai dandalin Instagram ɗin Mufida Rashid, musamman duba da lamarin Mubarak Unique da ya faru na kama shi da aka yi aka gurfanar da shi bisa cin mutuncin gwamna, da yadda 'yan uwansa 'yan TikTok suka yi ruwa suka yi tsaki wajen shiga da fita, masu wallafawa a shafukansu da masu halatta zaman kotu da masu bin hanyoyi da manya, har sai da suka ga ya shaƙi iskar 'yanci duk da girman rigimar da ya kanta muku kansa. Mufida Rashid ta kuka kan yadda wata matsala da 'yan fim ke ta yaƙi da ita ta samu ɗaya daga cikinsu, amma suka naɗe hannunsu suka zira mata ido, har sai da ta yi wata da watanni tana ta jigilar zuwa kotu, har sai daga bisani a kwanakin nan lamarin ya fara zuwa ƙarshe. Sanin kowa ne yadda jarumai ke fuskantar barazana daga masu yi musu sojan gona, kuma kusan duk wani shahararren ɗan fim ba zai iya lissafa masu buɗe shafukan boge da sunansa ba. Kaga matsala ce da ta shafi kowa, kuma da an yi nasara akan Gabon, gobe wani za a hara. Wannan dalili ya sa Mufida ta yi rubutu kan yadda 'yan TikTok ɗin suka bawa 'yan Kannywood ɗin ruwa wajen shiga lamarin juna, wanda Hadiza bata samu hakan ba ko da ta fatar baki ne ko wallafawa a shafukansu, balle a raka ta kotu ko a tsaya kan batunta. Har sai da ta yi iya ƙoƙarinta, kasancewa tana da gaskiya, gaskiya ke neman bayyana. Mufida ta yi wa rubutun da take da bambancin masana'antar Kannywood da masana'antar TikTok, Mubarak Unique Pikin da misalin wannan kes ɗin na Gabon. Ta fara da cewa Mubarak Unique Pikin ya yi bidiyo na tafsirin da yake yi a matsayin comedy, inda ya fito ya taɓa gwamna Umar Abdullahi Ganduje direct. Mubarak Unique Pikin yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fito suka soki tafiyar tatin tatin da wasu 'yan fim da suke fitowa suna nuna suna siyasa da goyon bayan APC, wanda na tabbata yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka aka sangame shi. 'Yan TikTok da dama sun fito sun nemi neman sassauci daga gwamnati, inda da dama suka fito suka yi bidiyo suna ba da haƙuri da nuna rashin goyon bayan abin da ya aikata, amma sun yi amfani da audience ɗinsu sun ba da haƙuri. Wasu daga ciki ma dai fitowa suka yi suna tsokanarsa, amma dai sun maganta da al'amarin. Sun ba da haƙuri kuma ya yi musu aiki. Yaran fa da muke gani kamar ban san abin da suke yi ba, amma sun fi 'yan Kannywood. Watanni 7 da suka wuce, wani bawan Allah ya fito social media yana suka jaruma Hadiza Gabon da zargin ta cinye masa kuɗi naira 380,000 kuma ta ƙi aurensa. Wannan matsalar tana ɗaya daga cikin matsalar da duk celebrities suke fuskanta. Kamata ya ce sun yaƙi wannan matsalar. Amma ban ga ɗan fim ɗin da ya fito tun da aka fara shari'a ya ce ƙala a kai ba. Sai yanzu da take shirin winning ɗin case. To yanzu kenan 'yan TikTok ma sun fi 'yan masana'antar Kannywood haɗin kai. Ko kuma da gaske 'yan Kannywood ɗin jiran ƙiris suke wani abu ya samu ɗan uwansu, ya koma gefe ya shiru yana kallo. To gyara kayanka dai baya zama sauke mu raba. Ko dan 'yan kallo ya kamata ku gyara. Taku mai nagarta, 'yar ƙasa. Yanzu haka dai halin da ake ciki a kotu, wani ya bayyana ya nemi a sulhunta lamarin ba tare da sanin Gabon ɗin ba, wanda su masu ƙara suka bayyana ba daga ɓangaren su yake ba. A daidai lokacin da ake jiran masu ƙara su gabatar da shaidun da lauyan Gabon ɗin ya ce a kiyasinsa tabbas babu wannan shaidu. Dusa ce ta ƙure bodari suka biyo ta wannan hanyar ta neman sulhu, amma ba kai tsaye ba don kasa ɗauki laifinsu. Kana a ƙarshe lauyan Gabon ɗin ya bayyana sharaɗinsu na yin sulhun, har sai wanda ya ɓata wa Gabon ɗin suna ya koma kafafen yaɗa labarai ya wanke Hadiza, ya kuma ƙaryata kansa tukunna. Da fatan Allah ya samu dace.
Mun tsaya da wannan wanda zai yi sulhun nan ba. Wannan shine abin da muka sani.
Nake so gane, wanda ya shigar da ƙara ne zai ke so a yi sulhu ko wacce ake ƙara?
To wallahi mu ba za mu sani ba, tunda dai mu ba mu buƙaci a yi sulhun ba. In kana kotu ka ji abin da muka buƙata. Mun buƙaci kotu da tunda ta sa yau ne a ambaci masu shaidu, shaidu su gabatar da abin da suka sani, to a ƙarasa bayanin shaidun. Idan an ƙarasa sun zo sun gabatar da abin da suka sani, in ya so daga baya ko yayin da ake shari'ar ana iya sulhu kuma a janye ƙara. Wannan duk ana yi, ko a yi sulhu kafin a shiga kotu, ko in ana kotu ana sulhu, ko an ba da ranar sulhu ana iya duk zai da makaraya suka duba ana iya sulhu. Ba lallai dole sai idan an yi wani nema daga gefe na kai. Kotu ma tana ganin damanta a karan kanta ce ni na ga wannan shari'a ta fi kyau ne a yi sulhu. Shi kenan za a ce to ku da kai da kai, ni yau na ba da umarni a je a yi sulhu, wanda kuma kamar yadda muka gani kusan kotu ne ta ba da umarni bisa roƙon da wani lauya ya yi akan cewa a bashi dama ya sulhu makarayan.
Abinda nake so in gane ƙarara a nan, shin shaidun ne ba su samu ba ko yaya?
To wannan zan ce Allahu a'lamu akan wannan, tunda dai mu dai a gaban kotu ba su zo sun ce mai kotu ga shaidu a gaban kotu ba. An ba da san ba takardan shaidu su zo su gabatar da shaidunsu. Shin shaidun sun zo? Mu dai ba a gabatar da su a gaban kotu ba. Sai kuma wani muga ya bijiro ya ce na son a yi sulhu.
To mu sani ba ko sun yi amfani da shi ne ya zo don a dakatar da shari'a, ko a'a shi ya zo a karan kansa ne a matsayinsa na wa ke sulhun ga baki makarayan, ba za mu sani ba. Dole sai mun je mun zauna sa'annan mu san ta ina aka dosa.
Yanzu ko kun yadda za a zama kenan?
Ai kamar yadda na ce maka, ita sulhu alkhairi ne, kuma duk inda aka bijiro da bayanin sulhu bai dace a kai ka ce kana inkari ko kana kin wannan sulhun ba. In ka ƙi wannan, sai ya zama akwai wani manufa da kake da shi a cikin bayanin sulhun.
Yanzu abin da nake so in fahimta, idan an je zaman sulhu ta tabbata karara Hadiza Gabon ba ta da laifi, ku me za ku ce? Za ku haƙura ne ko ku za ku ƙoƙarin ɗaukar mataki na gaba, ganin cewa kafin yanzu ka sha shan alwashi?
A'a, ita ai kamar yadda na ce maka, sulhu duk inda aka ce maka an zo da sulhu, kowa na ajiye makaminsa ne a gefe. Duk wani abin da ka zo da shi kakan ajiye a gefe ne sai an fahimci ina aka dosa. Idan aka wanke ta, wanda kafin ma yau shi ya zo ya gabatar da wani abin, shi lauyan mai ƙara ya same ni ya ce min yana son a yi, me yasa, me zai hana ba za mu zo mu sulhu ba? Sai na ce mishi to ai sulhu ƙwaya ɗaya za mu yi, wanda shine takaddamar da ke gaban kotu. Shin mun ci kuɗin nan ko mun ci kuɗin ba? Idan kuka je kuka tabbatar da account ɗin da kuka dinga tura kuɗin ku bai da alaka da mu, ni abin da nake roƙon ku a matsayin sulhu, in dai da gaske kuna son ku sulhu ne, ku zo kamar yadda 'yan jarida suka zo suka ɗauki bayanin nan, ku zo ku ba ta haƙuri a jarida, ku zo ku ba ta haƙuri, ta ce ta haƙura. Ni ban da matsala akan wannan, tunda ba ni ne mai ƙara ba, ba kuma ni aka yi ƙara ba. Ban kuma isa in ce mata me yasa baki sulhun nan ba. Iyaka in ce hajiya, an roƙa alfarman ke sulhu, sun gani cewa sun yi kuskure, da Allah ki yi haƙuri. In ta ce ta haƙura, shikenan. Idan ko ta ce bata haƙura ba, sai sun biya ta diyan bata mata suna da suka yi da sauransu. Wannan abu ne wanda duk duniya sun san da wannan shari'ar. A ranar ɗaya ba ka lokaci, eh to na gane cewa ni ne ke kuskure ba, ya haƙuri sai an jima. Ba za a yi ba, zai yiwu ba. Sai ka nuna cewa ka yi nadamar abin da ka yi. In da har za ka yi haka, ba ta da matsala, za ta amince da wannan abu nan.
Idan na fahimce ka, ko da an daidaita sai kun gaito 'yan jaridu kenan yayi jawabi.
Sai ya zo, sai a tabbas. Ai da ma jaridu ne suka ɗauki bayanin aka yada a duniya. So koma jarida ce, eh na je na yi sulhu, na fahimci ba ita ci min kuɗi na ba, wasu suka ci min kuɗi na. Ina kiran ƴan uwa da sauran mutane, duk wanda ke tura kuɗi a cikin wannan account ɗin nan ko makamancin wannan account ɗin, ya daina tura wannan kuɗi, saboda ita ba ta neman kuɗi wajen mutane ba kuma ta ansa kuɗin mutane ba. Idan har zai je ya wani abun, mu ba mu da matsala da shi.
To yanzu idan na fahimce ka, na ga ta fita a fusace, me aka yi nufi?
Eh to, ka san duk inda mutum ya zo da niyya cewa ya zo ya kare kanshi a ɓata mishi suna da aka yi da sauransu, idan wani ya zo ya kawo musu tsaiko ko wani cikas, dole ran shi zai sosu akan cewa me yasa ba za ka yi shawara da ni ba kafin ka nema alfarman nan. Inda a ce ka nemi shawara da ni, kamar yadda ce ya santa a matsayin shi na ɗan uwanta, kamata a ce ya iske ta, ya yi magana da ita, ya ce to ni na ga wannan bai dace da ke ba, ni zan je in sulhu da mutanen nan. Ko ba ta wajen, duk abin da ya yanke, in dai har dan uwan nata ne da gaske, ai za ta amince da shi. Idan ko ba dan uwan nata ba ne, bata amince da wannan bayanin ba, dole rai dan ta ya ɓaci.
To yanzu zuwa kwanaki yaushe kuka ɗiba adadin yin sulhu?
To kamar shi yadda ya roƙa, kamar kuma yadda kotu ta gani cewa a ba da akalla sati 2. In dai sulhun da gaske za a yi, a cikin sati 2 duk wani sulhun da za a yi, za a zauna a sulhun nan.
Yanzu kai alƙawari za ka kira ni in an daidaita ko aka san haka?
To wannan kuma ya rage da yadda yanayin kotu bamu.
To menene cikakken sunan barista?
To suna Mubarak Sani Jibril.
A ƙarshen zaman, jaruma Hadiza Gabon bata ji daɗin batun sulhun ba, inda ta fita tana maganganu a fusace. Yanzu haka mai shari'ar Luwani Kyautai ya baiwa ɓangarorin guda biyu adadin makonni 2 don cimma yarjejeniyar sulhu ko akasin haka. Sai dai lauyan da ke kare Hadiza Gabon ya ce ko da za a yi sulhu, dole sai mai ƙara ya tara 'yan jaridu ya wanke jarumar cewar ba a asusunta ya dinga zuba kuɗaɗen ba. To yanzu sai dai mu zuba ido mu ga abin da Ladi mai ciki za ta haifa. Ƙarshen rahoton kenan, Sha'ibu Abdullahi, Demokradiyya.